إذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Ubangiji ce wai za qila lahum, idan an ce da su munafukai, la tufsidu fil ardi, kar ku yi fasadi a ban kasa. Fasadi a ban kasa kuma shine yi wa musulunci makarkashiya, yi wa al'ummar musulmi makarkashiya, ƙoƙarin hana kalmar Allah ta yaɗu a ban kasa, duk wannan fasadi ne a ban kasa. Munana shari'ar musulunci, faɗa mata bakar magana, ƙoƙarin dakushe haskenta, duk wannan munafunci ne. Idan an ce la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a ban kasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslimun, ai mu masu gyara ne ba mabarnata ba ne. So muke a zauna lafiya, so muke kan mutane ya haɗu, ba ma san abin da zai rarraba kan al'umma, dan me zaka zo da abin da zai rarraba kan al'umma ko na makamancin haka. Wai kafin manzon Allah ya zo Madina kan mutane a haɗe yake da Ausa da Khazraj, wai kansu a haɗe yake, ana kan addini ɗaya. Amma da ya zo sai aka rabu gida biyu, waɗansu suka bi shi, waɗansu suka ƙi bin shi, aka samu kaso na uku, waɗansu kuma sun tsaya tsaka tsakiya. To wai zuwan shi ya kawo cikas, inda za a haɗe gaba ɗaya da shi kenan babu wata matsala, da bai zo ba da kai ya haɗu. Inna ma nahnu muslimun. Ka duba duk wannan barna ta su, wai gyara suke buƙata kenan. Inna ma nahnu muslimun. Shi yasa inda za a ƙyale mutane da da'awar su, kamar yadda manzo Allah ke ce la yutan nasu bi da'awahu, inda mutane duk abin da suka yi da'awa, da kai da'awar gidan wani a baka, da kai da'awar motar wani a baka, da kai da'awar kamfanin wani a baka, inda haka al'amari yake, da waɗansu mutanen da ba su da kokobo sun yi da'awar dukiyar waɗansu mutanen. Kai da wani ma ya yi da'awar jinin wani, ya ce wani ina bin shi jini, ya kashe min ɗa ko ya kashe min uba, a kama shi a kashe shi. Sai manzo Allah ce lakin al bayyina ala al mudda'i wal yaminu ala man. Idan kai da'awa kace kaza ne, sai a ce me hujjar ka? Wani ya kashe mutum, sai a ce so waye shaida, kawo shaida har kafin shi ma mu kashe shi. In babu shaida kuma ya maza mu garin kashe mai kenan. Wani ya sace mun dukiya, sai ce me shaidar ka cewa dukiyar ka ce? Wani ya yi kaza, da'awa ta baka kadai ba ta sa a gaskata ka, sai ka kawo hujja cikin abin da kai da'awa. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma da'awa kai ta baka, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wannan shirme ne. Dole sai ka kawo hujjar da za ta gaskata da'awarka. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka abin yake cikin ibada, haka abin yake cikin mu'amala, haka abin yake cikin dukkan abu na rayuwa. A cikin mu'amalar rayuwa, in nace gidan wani nawa ne, sai na kawo hujja ta nuna nawa ne a rubuce ga shaidu har kafin a kore shi a bani. Amma ba da na yi da'awa za a kore shi a bani ba. Inda za a yi haka, ai da fasadi ya faru a ban kasa. In na yi da'awar wani ya kashe mu wani, dan haka a kama shi a kashe, sai a ce me ya hujja na cewa ya kashe ma dan uwa ko wani daga cikin dangi, ballantana a baka dama kai ma a ce zo kai kisasi. A idan ba za ka kawo wannan ba, ya zama shirme kenan. To haka in na yi da'awar abin da kake kai kuskure ne, ko wani da'awar abin da kake kai ƙarya ne, dole sai na kawo hujja da za ta nuna kuskurenka ko ta nuna ƙaryarka. Daga nan gurin sai a sallama. Amma da'awa ta baka ta zama shirme. Ina fata an fahimta. Wadda awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya. Dole kowace irin da'awa da zaka yi a duniya sai ka tsayar mata da hujja kafin ta tsayar da ita. Amma in ba haka ba, ga wani makai sun ce wai su ma masu gyara ne, wa manzon Allah ne mabarnaci, wai su ne masu gyara. Inna ma nahnu muslimun. Sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, innahum humul mufsidun, lalle su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, idan an ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, yanzu mun yi imani irin yadda wawaye suka yi imani. Wai sahabban manzon Allah wai su ne wawaye, waɗanda kawai da suke da ra'ayi mai rauni, da an faɗa musu magana sai su yadda, ba sa tsaya su yi tunani, su kai su komo, su auna, su gwada, su gyara, su kalla. Kawai da ya faɗa musu ya ce shi manzo ne, kawai sai su bi, ba ma wani tunani, ba jayayya. Wai wannan shine wauta. Wato makalkalewa sunnar manzo Allah shine wauta. Wai sai kai munakasha da hadisi, a karɓe shi ko kar a karɓe shi, ya saba wani ko ya dace da wani. An ce ku da kullu qaulin inda qauli Muhammadin fa ma aminu fi dinihi ka mughamir. To kaga a nan gurin lafazin annas shi ma amun urida bihi al-khusus, domin da aka ce aminu kama amana nas, ku yi imani irin yadda mutane suka yi imani. A lokacin da wannan aya ta sauka, Dukkan mutane da suka yi imani?
La.
Yan kaɗan ne suka yi imani, su ne sahabbai. To kaga sahabbai ake nufi, kamar an ce da su ne aminu kama amana sahabatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin su ne annas din, wanda ba su ba ya zama shirme. Duk wanda ba su ba baya kan tafarki irin nasu, baya cikin nas, ya zama cikin nas nas.
Allahu akbar.
Wato su ba mutane ba zuwa da kuma baki, dan dole sai in yayi koyi da su cikin imaninsu da ayyukansu na gari, sannan aka samu kamala ta insaniya a jikin dan adam. Kamala ta insaniya ko a jikin dan adam shine imani, shine aiki na gari, shine fadakarwa, shine haƙuri kan abin da zai biyo baya. Ita ce Allah ya tattare ta gaba ɗaya cikin wal asr innal insana illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kamala ta bani adam kenan.
Na'am.
Idan an samu imani ba aiki na gari, eh akwai dan adam amma ba cikakken dan adam ba.
Na'am.
Ga imani da aqida amma babu aiki. An samu imani ga aiki na gari amma baya wa'azi, shi ya ɗauki fahimta gurguwa wajen faɗin Allah alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sai ɗauka tunda shi ya gyaru gidan kowa ma ya kama da wuta, tunda shi yana sallah kowa ma kare, dan me sai ya matsa mutane? Shi so yake sasanta da mutane, ba so ya faɗa da su. In ko za a yi musu nasiha sai an yi rigima da su, sai an yi musu ba daidai ba. Ba su haƙuri mana kai musu wa'azi sai me? Duk wanda muka yi wa'azi ta haushi Allah ba shi haƙuri, Allah ya kunci zuciyarsa, amma dai ba za mu daina ba.
Allahu akbar.
Ba shi ne gaskiya ba, amma gudun kan ransa ya ɓaci sai ka daina.
Ba zai yi.
Me na rigima? Allah ba shi haƙuri ransa ya ɓaci, ba haka so ba, tsautsayi ne ya faru ransa ya ɓaci, amma wallahi tallahi ba nufin mu ranka ya ɓaci, haka kawai ta faru ba mu so ba, ka yi haƙuri, Allah baka haƙuri, amma sai an yi wa'azi.
Allahu akbar.
Ina jin wani abu ne mai sauƙi. Wata wasau bil haqiqin da kenan, wata wasau bis sabr. Da kuma zaka yi wa'azi shikenan ba za a zage ka ba, ba za a cuce ka ba, ba za a yi ma kagewa ba, za a yi ma kaza, ai dole sai an yi maka wannan.
Dole ne.
In ko duk wanda yake son zai wa'azi ba za a yi masa kagewa ba, za a cuce shi ba, za a zage shi ba, za a yi kaza ɗinsa ba, to gara ma shi ma ya narke cikin jama'a ya bi sauran mutane
Kawai gama gari.
Ya bi cikin gama garin jama'a. Aikin wa'azi ba na ragwaye ba ne, ba na matsorata ba ne. Dole sai mutum yana da jarumta, dole sai mutum yana da juriya, dole sai mutum ya kawar da kai, ya ji kamar bai ji ba. Yakan ji zafi idan an samu wanda ke kin shi, ba wanda yake farin ciki ce ani daɗi nake ji na samu maki.
Ƙwarai.
Babu wannan a duniya.
Ƙwarai.
Amma yana kin ka din kana jin zafi, amma sai ka kalli dan me yake kin ka. Dan kasancewar dogo ne kai, fari ne kai, baki ne kai, wankan tarwada ne, kana da zane a fuskar ka baka da zane, ko kuma dan wani abu da kake ɗauke da shi na gaskiya yake kin ka. In dai dan wannan ne to na ƙara rikewa.
Allahu akbar.
In ko dan halitta ta ne, yanzu a nan wurin ya bayyana shi wawa ne, ni na halitta kaina ko Allah ya yi ni? In dan yare na ne, in dan kabila ta ne, in dan wani abu ne nawa, kaga a nan gurin yana kalubalantar Allah ne, sai ka zura masa ido.
Ƙwarai.
Me ne rikici a ciki? Me ne tashin hankali?
Babu.
Ina fata mun fahimta.
Na'am.
Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum hum mufsidun walakin la yash'urun. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Allah ce ala ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, lalle su ne wawaye. Wato kenan riko da musulunci ba shi ke nuna wauta ba, kafircewa musulunci shine wauta. Riko da musulunci da riƙe addinin Allah da aiki da shi sawu da kafa ba shi ke nuna kidahumanci da kauyanci ba. A'a, kafircewa musulunci din, yi masa tawaye, kin rikon alqur'ani da hadisi a matsayin hujja da zaka bauta Allah da ita, wannan shine gidadanci, shine wauta.
Ƙwarai.
A yau mutane sai su ɗauka cewa duk wanda ya natsu ya riko addini baya cin hanci, baya cin amana, baya kaza, baya kaza, shi ba gida mai ne, shi dan kauye ne a cikin abokanai, bai waye ba. Yana cikin tirazul qadim, mutan daki. Ire shi da ire-iren sa yayi suna bi aqaliyatul qurun al-wusta, wato suna tunani irin na mutanen da, dan haka shi raja'i ne, bai waye ba. Amma duka wanda zai fito ya yi fitsara, ya yi rashin kirki, sai a ce ya waye. Haka duk wanda za ta fito ta kaucewa Allah, ta kaucewa manzon Allah, ta fita babu sutura a jikinta, ta kwaye gashin kanta, ta yi rashin kunya, sai a ce wannan kuma ta waye ke. To wannan shine kauyanci. Kauyanci kenan. Don bin Allah shine birnanci.
Ƙwarai.
Dan haka munafikai da suke da wasu ɗan birni ne, sahabbai ƴan ƙauye ne, sai Allah ce ala ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, su din su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba. Za su fahimta ka a ranar tashin kiyama. Haske suke buƙata a lokacin da babu haske a jikin kowa sai a jikin waɗanda suka riƙe Qur'ani da hadisi. Inna ummati yub'athuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar al-wudu.
Ga haske a fuska, ga haske a hannu, ga haske a kafa, mutane za su tashi. Mummunai kenan, ya kulo na rabbana atmim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. A lokacin irin waɗancan za su ce mummunai unzuruna naqata bismin nurihim.
Allahu akbar.
Ku dan tsaya mu dofa na haske a wajen ku. Qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Sai ku koma baya ku dofano, ba nan ake dofanowa ba, tun a duniya suka dofano. Sai su ɗauka wai da aka ce su juya baya a nan ake nufin su waiwaya, sai su waiwaya, fa zuri ba bainahum bisu, sai a sa wata katanga a tsakaninsu da mummune, ba za su sake ganin juna ba.
Allahu akbar.
Lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amru Allah wa gharrakum billahi al-ghurur.
Allahu akbar.
Dan haka ya ƴan uwa musulmi, riko da alqur'ani, riko da hadisin manzon Allah, rayuwa akan addinin musulunci, yi na yi bari na bari, kai da iyalanka, kai da abokananka, kai da makwabtanka, wannan shine wayewa, shine sanin ya kamata. Amma mutum ya kaucewa Allah wai dan a ce shi dan binne ne, dan a ce shi wayayye ne, dan ya zanto an dan buɗa masa ya zauna a cikin abokanai, wannan shine kidahumanci, kuma shine tunani wanda yake makaskancin tunani, akwai ci baya cikin tunani. Duk inda kake ka riƙe addinin ka, sawa'un kai dan boko ne, kai dan siyasa ne, kai dan makaranta ne, kai dan kasuwa ne, duk inda kake ka shiga da addinin ka. Wannan baya nufin kai ta rigima da mutane ko ka ɗauka kowa wato bai isa ba sai kai. A abin da yake nunawa ƙoƙarin kwatanta gaskiyar da na yi imani da ita nake, kuma akan haka zan tafi a duk inda nake, a wurin aiki na ina kasancewa dan sanda, soja ne, immigration ne, lecturer a university, wane ne, ka riƙe addinin ka. To sai kaga Allah ya baka wani kwarjini wanda sauran ba su da shi, dan kai ka sha bamban da sauran, kai kai ne, su kuma sauran su ne sauran. Wallahi saboda riko da addini sai Allah baka wannan kwarjinin. Wani annuri da haske Allah zai sa a cikin zuciya, a goshinka ana ganin ka. Da ka taho waje marasa gaskiya, ko da manyan ka ne suna senior officers, kai kuma kana da kasa ba, amma da sun ganka ba wallahi sai suna bakin kusa, saboda gaskiya ce da kai guda ɗaya.
Allahu akbar.
To haka ake son kowa ya zama, namiji, mace, dan kasuwa, dan makaranta, kowa da kowa. Mu wakilci addinin musulunci kyakkyawan wakilci da ayyukanmu da maganganunmu da ma'amalolinmu na rayuwa, a gane bambancinmu da sauran waɗanda ba mu ba. Wannan haka ake so musulmi ya zama.
Na'am.
Allah ce.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Wa idza laqul ladzina amanu, in sun gamu da waɗanda suka yi imani, wato su waɗancan munafukai da aya take bayanin su, qalu su ma sai su ce amanna, mu ma mun yi imani irin ku, muna tare da ku, illa iyaka mu ba za mu iya fitowa ba ne yadda ku kuke iya fitowa.
Na'am.
Wa idza khalau ila shayatinihim, amma idan sun koma wajen shaydanun su, Imam Mujahid ibn Jabr ya ce ai idza khalau ila ashabihim min al-mushrikin wal munafiqin.
Na'am.
In sun koma wajen ƴan uwansu waɗanda suke da ra'ayi ɗaya da su cikin munafikai da mushrikai, qalu sai kuma su ce da su inna ma'akum, ai muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, mummune din ta kawai dariya muke musu, izgili muke musu, da muka je kawai mun faɗa musu dan abin da za su ji daɗi, mu yaudare su, mu yi musu roman baka su ɗauka mana tare da su, amma ƙarya ne, muna nan tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, izgili kawai muke musu. Allah ce Allahu yastahzi'u bihi, Ubangiji ta'ala zai mayar musu da martani na izgilin da suke yi, wato zai wa su munafikai ɗin nan izgili a ranar tashin kiyama, domin su sun furta kalmar shahada da baka, a zuci suna adawa da musulunci, suna adawa da dokokin Allah. Tare da haka sahabbai suke cewa manzon Allah ka ba mu umarni mana mu fuffulle kawunan su kowa ya huta.
Sai ce li Allah ya tahaddasa an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba. Ai ba zan ba ku dama ku kashe su ba dan kada a je ana ba da labarin cewa mutane ma sun yi imani ina karkashe dan sun furta kalmar shahada kowa ya ji. Idan na kashe su sai a ɗauka na kashe musulmai, ku ƙyale su. A nan wurin sai suke ganin su sun yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta Allah ce a halat kar a kashe su, kar a ɗauki dukiyar su. Kaga a nan wurin sai suke ganin to tunda haka ne a lahira ma haka ne, sai an je lahira sai suka wuta. Su sun yi izgili a zahiri an ƙyale su. Ubangiji ta ala mayar musu da izgili ta yadda ya ce kar a kashe su, kar a ƙwace dukiyar su. Amma a ranar tashin kiyama tsammanin su za su kasance da mummunai, har za su ce alam nakum ma'akum, shin ba tare muke da ku ba? Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum. Ko kun yi shakka game da Allah, mu kuma yi ba. A zahiri kamar muna tare mun furta kalmar shahada kun yi, amma mu mun yi da gaskiya, ko kun yi da shakka babu yaqini. Ina fata mun fahimta. Shine wa tarabbastu wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-ghurur. Da haka ba dai muke da ku. To kaga nan Allah ya mayar musu da martani na izgilin da suka yi. Shine ma'anar Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum, kuma Allah yana musu ƙari. Bai faɗi me yake ƙara musu ba, yana ƙara musu lafiya, yana ƙara musu dukiya, yana ƙara musu ƙarfin jiki, yana ƙara musu ci gaba na duniya. Fi tughyanihim, a cikin kafircin su. Domin lafazin tughyan shine mujawazatul hadd, ƙetare iyaka. Ya'mahun, wato suna ta taraddudi. Al'amahu daga amiha ya'mahu amahan, ala wazni fa'ila yaf'alu fa'alan min babi fariha yafrahu farahan. An gane ku? Wato al'amahu akwai dangantaka tsakanin shi da al'ama. Al'ama rashin ganin ido, al'amahu rashin gani na zuci. Ina fata an fahimta. To da rashin gani na ido da rashin gani na zuci, wanne fi illa? Na zuci. Wai ne malaman masu hikima suke cewa wai akwai makahu, a aka ce akwai mara, akwai makawarai, akwai makaɗin, akwai goma kafin.
Na'am.
Makawarai gashi makaho amma ko mai ilimi ne, mai ilimi ne. Dan yana magana kan ilimin da ya karanta na Qur'ani ne, na hadisi ne, na fiqh ne, na boko ne, na zamani ne, zaka ji lalle kwararre ne. Kaga shine makawarai.
Na'am.
Dan yana hararo inda masu ido ma ba sa hararo. Akwai makaɗin, gashi makaho gashi jahili, sai bara. Ma'ana babu karatu na Qur'ani ko hadisi ko menene. An fahimta ku? Na ji ba ku ji daɗi ba da nace sai bara. Kun san mun ɗauka bara ma addini ce a ƙasar Hausa ko? Ma yi magana kai wani lokaci. Sannan kuma akwai makafiri wanda gashi baya gani sannan kuma kafiri. Allah ya tsare mu. Ma'ana dai rashin gani na zuci ya fi illa ga ɗan adam saboda rashin gani ne ido. Shi yasa Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wato makanta ta ido ba ita ce makanta ba wadda take da muni. Mummunar makanta ita ce makanta ta zuciya. To wanda shine al'amahu ya amahuna, wato sun makance wa gaskiya da zukatansu ta yadda ba sa iya fahimtar ta. An gane ko? Wa yamudduhum fi tughyanihim yamahun. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, irin waɗannan su ne waɗanda suka sayi bata da shiriya. Fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin su bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. An gane ko? Inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihi. Sifa ta izgili, cewa izgili ba shine kamar dai wasa ba, ka faɗa a mutum abin da ba shi ne ba, ka nuna mutum wani abu daban amma kuma a ƙasa ko wani abu kishiyarsa, shine izgili. Shin wannan sifar kamala ce ko tawaya ce? A ƙashin gaskiya tawaya ce. To dan me Allah ya siffanta da ita sai Allahu yastahzi'u bihi? Da ita da almakaru tawaya ce ko kamala ce? Allah kuma ya ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da alkayyid innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida fa mahilul kafirina. Sufofi kala uku, ko dai sifar ta ƙunshi kamala tsantsa ba ta waya a cikinta. To waɗannan su ne irin abin da Allah ke siffantuwa da shi, kamar ilimi, cikakken ilimi. Cikakken ilimi shine ilimin da jahilci bai rigaye shi ba, mantuwa ba ta kwankwasa kofarsa. Cikakkiyar rayuwa, rayuwar da babu ba ta rigaye ta ba, sannan kuma mutuwa ba ta kan mata. Wannan shine cikakken siffofi na Ubangiji ta Allah: ilimi, ji, Gani, rayuwa da sauran duk abin da Allah siffanta kanshi da shi. To kuma akwai siffofi na tawaya, kamar jahilci, Allah baya siffantuwa da shi. Mantuwa, Allah baya siffantuwa da shi. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi. Kamar mutuwa, Ubangiji ta'ala baya mutuwa subhanahu wa ta'ala, dan mutuwa tawaya ce, Allah ko baya siffantuwa da tawaya. To sai siffofi na tsaka-tsakiya, wanda wani lokaci su zama tawaya, wani lokaci su zama kamala. Kamar izgili, wani lokacin kamala ne, wani lokacin tawaya ne. Tawaya ne ka yi wa mutum izgili, amma kamala ne karama in an yi maka. Kamar makirci, yakan zama kamala, yakan zama tawaya. Tawaya ne ka kulla mutum makirci don ka cutar da shi, amma kamala ne kai kuma ka yi makirci don ka kuɓutar da kanka ko kuɓutar da wanda aka yi wa makirci. Ina ba ta fahimta. To irin wannan sufofin, su al-istihza, su al-makru, su al-kaidu, su ba tawaya ba ne a koyaushe, ba kuma kamala ba ne a koyaushe. To shi yasa ba a siffanta Allah da su ala wajhil itlaq. Ba za ka ce ba Allahu ta'ala mustahzi'un, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Amma za ka ce Allahu ta'ala alimun, sami'un, basirun, hayyun, hakamun, adlun, subhanahu wa ta'ala. Dan waɗannan siffofi ne na kamala. Amma ba za ka ce wa mustahzi'un, makirun, ka'idun, a ba za ka faɗa. Ina fata an fahimta. Amma sai ka ce mustahzi'un biman yastahzi'u bi ibadi, makirun biman yamkuru bi ibadi, ka'idun biman yakidu li ibadi. Kaga sai zanto sun yi kaidi, sai Allah mayar musu da martani. Su nasu da suka yi tawaya ne, lokacin da Allah mayar musu da martani menene? Kamala. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya ce qalu inna ma'akum inna ma nahnu, abin da suka faɗa kenan. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Kaga yastahzi'u ɗin nan dole yana da kwarar alaka da me? Bihim. Saboda idan ka ce yastahzi'u kawai yayi shiru, kai shiru, ya zanto ka siffanta Allah tawaya. Ina ba dan kun bai tona da kyau. Dukkan siffar da take tawaya ce wani lokaci, kamala ce wani lokaci, to ba a siffanta Allah da ita ala wajhil itlaq, dole sai an yi mata qaidi. Inda an fahimta ko? Shi yasa ce wa yamkuruna wa yamkurullah, bai ce wa yamkuruna kadai. Wa makaru makara wa makarna makara wa hum la yash'urun. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Sai an kawo wannan, sai aka kawo muqabil. An gane ko? Fa yaskharuna minhum sakhira Allah minhum. Kaga ne sakhira Allah minhum, yani jaza'an ala maktarafu min as-sukhriyati li ghayrihim min al-mu'minin. To amma duk abin da yake tawaya ne a kowane lokaci ba yadda zai Allah siffanta da shi. An gane ko? Shi yasa Allah ce wa in yuridu khiyanataka, sai ce faqad khanu Allah min qabl, sai ce min fa amkana min, bai ce fa khanahum, domin khiyana tawaya ce a koyaushe. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qabl, sai ce fa amkana minhum, a madadin ya ce fa khanahum, domin al khiyana sifa ce koyaushe tawaya ce, ba inda take da kamala. Amma da al-istihza da al-makr da al-kaid wani lokacin su zama kamala, wani lokacin su zama, ina fatan kun fahimta. Wannan aqida ce sosai, mutum bai fahimci wannan ba zai zurma a cikin babin aqida, a cikin babin karatun tauhidi, musamman ga wanda bai karatu ba akan tsarin Ahlus sunna wal jama'a, tsarin Qur'ani da hadisi tsantsa da maganganun sahabbai da tabi'i. To dole sai mutum ya zurma a babin tauhidi bai sani ba. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum. Ishtaraw ad-dalalata bil huda. Idan an ce al-ishtira, dole ya kasance ka ba da wani abu an baka wani abu. To sunan ishtaraw ad-dalala, mai suka karɓa? Ad-dalala, bata. Mai suka bayar? Al-huda, shari'a. To shine malamai suka ce da can suna da imani kenan, daga baya suka kafirta. Domin baya yiwa a ce ka sai kaza da kaza, na sai mota da kuɗi na, na sai fuloti da gidana, ma'ana na sai fuloti da kuɗi na, ma'ana na ba da kuɗi an bani mota, na ba da kuɗi an bani mai fuloti. To sun sai bata da shari'a, ma'ana sun ba da shari'a an ba su mai bata. Wannan ya nuna da can su shiryayyu ne kenan. Ina jin ba ku hango abu ba. Domin da an ce ishtara dalalatu bil huda, ya nuna da can su mummune ne, amma daga baya suka fasa imanin, sai suka bayar da imanin, sai suka karɓi bata a madadin su. Wanda ko ba haka ba ne ba, da ba mummune ba ne ba da ba mummune ba ne ba da domin da can dai kowa ya san kafirai ne, suna Ausu da Khazraj wanda ake magana akan su ba Ausu ba su ba kuma ga ba ne ba. To da suka zo kuma suka shiga imanin, ba su imani ba, tunda Allah da kansa ya ce ya qulu amanna billahi wa ma hum, ya kore musu imani.
To ta yaya suka bayar da shi har su ɗauki bata? To sai an yi dogon bayani, sai ka dogon bayani, sai ka ce sai in mun kalli fitra da Allah ce fitratan lahi allati, tunda Allah madaukakin sarki ya halicci kowa akan tsari da musulunci, kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju al-bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Thumma qala Abu Huraira iqra'u in shi'tum fitrata allahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. In mun kalli wannan mu ce eh da can dama an halicce su kan imani, yanzu suka ba da imani sai suka ɗauki bata kenan. Shi yasa Allah ta zalika bi annahum amanu summa kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun. Kaga shine ishtaraw dalalata bil
Na'am.
الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Matsaluhum siffar su munafikai kamathalil ladzi istawqada nar, kamar misalin wanda ya kunna wuta ne. Istawqada bi ma'ana awqada, wato laysa ala babi, domin law annana akhadnahu ala babi istawqada bi ma'ana talaba iqadan nar. Aminta daga tsoro da yake ji, yaga abin da da baya ganin sa saboda duhu. Zahaba Allahu bi nuri, sai Ubangiji ta'ala ya tafiyar da hasken su, wa tarakahum, kuma ya bar su fi zulumatin, a cikin duhu bayan duhu, la yubsiruna, ba za su iya gani ba. Summun, wato suna wato sun zama kurame, bukmun kuma bebaye. Sum jam'i ne na al'asammu, al'asammu shine wanda baya ji, kurma kenan ko. Bukum jam'i ne na albakmu, al'abkamu, al'abkamu kuma shine wanda baya iya magana, wato bebe kenan. Wato su kurame ne ba sa jin gaskiya da harshen su, bebaye ne ba sa iya furta ta wani ya ji. Sannan kuma umuyun makafi ne, jam'i ne na al'a'ma wanda baya gani. Wahum la yarji'un, ba za su iya dawowa ta farke shari'a ba. To nan gurin da summun da bukmun da umyun suka ce kowanne khabarun li mubtada'in mahzufun, hum summun hum bukmun hum umyun. Amma sai aka shafe shi, wato sai kasance an tafi da shi jumla din ta zanto muttasila ba ta zanto munqati'a ba, bai ko jumal ne muta'addida. Aw ka sayyibin minas sama, ko kuma ka iya kwatanta su da sayyibin minas sama. As-sayyib shine al-matar, ruwa da ke sauka daga sama, ruwa da yake sauka minas sama daga sama, ko girgije da yake sauka daga sama. Fihi zulumat, lokacin da hadiri ya taso lokacin zaga a cikin sa akwai duhu, wa ra'd da kuma tsawa, wa barqun da walqiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, suna ƙoƙarin sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, min as-sawa'iqi, saboda tsawa da suke ta ji, hazar al-maut, dan jin tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, Ubangiji ta'ala yana kewaye da kafirai, yana kewaye da su da jinsa da iliminsa da ganinsa, ba inda za a yi abu bai ji ko bai gani ko bai san me ake ciki, subhanahu wa ta'ala. To wannan misali ne Ubangiji ta'ala ya buga na munafikai dan munan sifar su ta munafici. Misalin su kamar mutumin da yake cikin duhu, kungurmin duhu, sai ya kunna wuta. Lokacin da kake cikin duhu kaga akwai tsoro, dan baka san me ke tahowa dama ko hagu da kai. Amma idan ka kunna wuta za ta maka amfani. Daga cikin amfaninta in ana sanyi za ka ji dumi, daga cikin amfaninta kuma za ta haskaka maka ga gefen ko ina da ko ina. Yanzu tsoron ka zai ragu idan kana cikin haske saboda in kana cikin duhu. To wannan shine siffar da munafikai suke ciki kafin zuwan manzon Allah, cikin duhu na jahilci, cikin duhu na kafirci. Lokacin da manzon Allah ya zo ya kira zuwa ga musulunci, sai suka furta kalmar shahada, kaga sun dan kunna tosu da ta haske kenan. Shine fa ba a ma hawla, yayin da wutar ta haska da inda suke tare da su, zahaba Allahu bi nurihim. To da suka kafirce a zuci kuma sai Allah ya ɗauke wutar. Shine taba Allahu ala qulubi, bal taba Allahu alaiha bi kufri. Sai Ma'ana duk da gashi a zahiri kamar suna gani, amma duhun zukatansu ya hana su gane hikimomin Alqur'ani ko hadisin manzon Allah. Dokokin Allah ballantana su bi na yin imani, su yi imani da aiki su aikata ba za su suna cikin duhu. Sun mun buku mun yin kuma la au ka sai suka ce au ɗin nan sun ba ta fasara guda biyu, ko ka ce ma'anar ta daidai da wa.
Na'am.
Misali na biyu, wa kasayyibin minas sama'i, kuma ma kamar wani girgije ne da ya sauka daga sama, wato ruwa da yake sama a cikin girgije, fihi zulumatun, ga duhu, wa ra'dun, da kuma tsawa, wa barqun, da kuma walqiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi azani. Wato a nan gurin dukkan wata aya ta cikin Alqur'ani da take maganar wuta, da take maganar azaba, da take maganar fushin Allah, sai ta rinka rikita su, ta rinka tsorata su. Kamar yadda mutumin da idan girgije ya taso ga duhu, ga tsawa, ga walƙiya, zai je na firgita. Ya ji aluna asabi'ahum, da zaran ka ji wannan tsawar sai ga mutum yana ƙoƙarin sanya yatsunsa a cikin kunne dan kare tsawar saboda jin tsoro, saboda gudun mutuwa. To haka su ma munafukai ya sabuna kullu sayhatin alai, kowace aya da za ta sauka take maganar azaba sai su ɗauka kamar da su ake, kawai sunan ne ba faɗa ba, suna cikin jin takaici da damuwa. To haka matsayin su yake, shine jaluna asabi'ahum fi azanihim min sawaqi hadal maut wallahu muhitun bil kafirin. Akwai wato balaga ta Alqur'ani a cikin nan gurin da yawa. Na farko a bare idan muku mantawa mun yi maganan mufrad yana iya zuwa da ma'anar jam'i, ko ba haka ba? Masaluhum ka masalil ladhi, allazi ana mufrad amma ma'anarsa jam'i. Saboda me? Da ya ce ka masalil ladhi istawqada naran falamma adaa ma lahu zahaba Allahu bi nurihim, bai ce bi nurihi. Da a ce mutum da ake magana sai a ce zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahu fi zulmatin la yubsir, amma zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulmatin la yubsir. Sannan da Ubangiji ta'ala ya kwatanta mutum mai kunna wuta. Wuta tana da ɓangare guda biyu. Bangare na farko al-ishraq, haske da za ta bayar wanda zai kori duhu. Bangare na biyu shine mai al-ihraq, kuna, ta cinye abu, ta kona abu, shine al-ihraq. Istaukar naran, gashi ya kunna wuta, da wutan nan ya kunna ta ta bashi haske, da ta bashi haske sai Allah ya ɗauke hasken. Allah bai tafiyar da wutar ba. Zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Ma'ana sai aka ɗauke hasken wutar, amma zafinta da ƙunar ta fa tana nan tare da su har lahira za ta bi su.
Na'am.
Yadda suka kunna ta a nan gurin. Ina fatan kun fahimta.
Na'am.
Domin an-nur wani abu ne wanda ke tawalladu minan nari. Idza zahaba an-nur baqiya an-nur, baqiyat an-nar. Ko da haske ya tafi, wuta din ba tana nan ba.
Na'am.
Shi yasa za ka kunna gunguman wuta, idan ya riga ya cinye, kaga hasken ya tafi, amma garwashin fa yana nan, za ka iya dafa mutum da shi. To Allah bai ce zahaba Allahu bi narihim ba, tare da cewa an ce istauqar naran, sai an ce zahaba Allahu, wato hasken ya tafi sai me? Da kuma ce bai ce ba, bayan ya ce falamma adaa'at, da sai a ce zahaba Allahu bi dawihim, tunda ya ce adaa'at. Amma bai sa sai aka ƙyale lafazin ad-dawu, sai aka ɗauki lafazin an-nuru. Ina fata ku fahimta. Da ad-dawu da an-nur, wanne ko na haske? Ko wanne ne haske ne, amma wanne ad-dawu ya fi me? Ya fi an-nur da kyau. Dan Allah ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara. Haka gani. Da wata da haske,
Allahu Akbar.
da wata da haske, da wata da rana, wanne ko ne kenan? Rana ta fi. Ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. To Allah bai ce ba zahaba Allahu bi dawi, tunda ad-daw yana da yawa, idan an ɗauke mai yawa kila dan kadan na nan, amma in an ce an ɗauke kadan, to mai yawan fa baya nan. Ma'ana babu ragowar haske tare da su komai kankantarsa. Domin annur shine adna maratibul ida'a, haske na ƙarshen ƙasa ma an raba su da shi, to wanda ya fi wannan girma fa min babu aula baya tare da su. Amma da ya ce zahaba Allahu bi nurihim, da ad-daw yana nan kenan. Ina jin ku gane sosai balagar da ke cikin ayoyin nan ba kankanuwa ba ce. Don idan kuka lura an-nur, Allah ya siffanta kansa da nur, ya ce Allahu nuru samawati wal ard, kuma ya siffanta manzon Allah cewa nur ne, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Fi ahadi tafsir ulama.
Sannan kuma ya fassara Alqur'ani da cewa haske ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kuma an siffanta shiriyar manzon Allah cewa haske ne. An gane ko? Haske ne ita kanta shiriyar manzon Allah. Bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabu'un Nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. To da Allah ce zahaba Allahu bi nurihim, duka ya kwashe musu duka hasken. Babu hasken Allah tare da su, ba hasken manzon Allah tare da su, ba hasken Qur'ani tare da su, ba hasken shiriyar manzon Allah tare da su. Zahaba Allahu bi nurihim. Da haka wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Tunda sun zama haka, kaga za su zama summun bukumun umyun wa hum la yarji'un. In wannan bai ishe ka ba, auka sayyibin, kamar yadda muka ce mu ɗauka wawul ataf ce da ya ce nalal khilafata aw kana lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadari. Nalal khilafata aw kanat lahu qadara, ay wa kanat lahu qadara, aw bi ma'ana wa. Thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashadd qaswa, ma'ana wa ashadd qaswa, aw din bi ma'ana wa. To suka ce aw bi ma'ana wa, ko mu ɗauka aw din wato ala babi, ko ka siffanta su da wannan, ko ka siffanta su da wannan, duk siffar su ce. Wato dai balagar Alqur'ani tana da yawa, ba zancen da ya fi Alqur'ani. Mu'jizar Qur'ani tana bayyana cikin kowace kalma inda mutum zai bayani akan ta. Duk da ƙarancin ilimin mu da ƙarancin binciken mu, wannan kaɗan kenan fa mutum zai iya fahimta daga cikin hikimomi da ke cikin Alqur'ani. Shi Qur'ani shi ya kamata ya jagoranci duniya don duniya ta zauna lafiya. Shi ya kamata ya mana bayani yadda za mu tsara rayuwar mu a siyasa, a tattalin arziki, a zamantakewa, a zaman maƙwabtaka da komai da komai. Amma da zarar muka ɗauki Alqur'ani za mu karanta shi in mun yi sabon gida, ko kuma mun buɗe kanti za mu fara kasuwanci, mu kirawo gardawa su sauke Alqur'ani. Daga nan aikin Qur'ani ya ƙare. Yaya za a saya a sayar ba za a tuntuɓa Alqur'ani ba? To mun riga mun shiga cikin danja. Sai mun mai da Alqur'ani rayuwa gaba ɗaya. Amma abin takeici, sai mun mai da Alqur'ani wajen sallah, sai mun mai da Alqur'ani wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Amma wajen salon rayuwa sai mu koya daga Turawan yamma. Siyasa ta tattalin arziki sai mu koya daga Turawan yamma. Siyasa ta mulki sai mu koya daga menene, daga menene, sai ya kasance kuma Qur'ani kawai mun ɗauke shi a wata juz'iyya guda ɗaya.